Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Duhu, kashi na 5.
Wannan zance da ya tuna mini da wani abu da yake mini zullo a cikin zuciyata, ina son kuma na tambaya. Na kalle shi, yawa Muktar, wani ko ya aka ƙare a zama na uku a kotu? Ya kalle ni sosai, ya ce kin fara samun labari a wani wurin kenan? Na amsa masa da eh, sannan na bashi labarin da na ji Jagwa yana bayarwa. Ya ce tabbas haka yake, ba ragi ba ƙari a abin da ya faɗa. To bari na ƙarasa kai miki motar labarin zuwa tashar da aka tsaya. Alƙali ya fuskanci Abba ya ce, Malam Mudassir, me kake nufi da cewar ka san baka kyauta a ɗan uwanka ba? Wani irin saɓanin fahimta ne shiga tsakaninku kafin mutuwarsa? Abba ya kau da kai ya ce kasa cire ƙaunar matarsa a raina da kuma ɓoye masa alaƙar mu ta shekarun baya. Wannan shine rashin kyautawar. Duk da cewa daga baya ya zo ya sani, amma bai zarge ni a kai ba. Ya yi jim kamar mai ciwon baki. Alƙali ya ce kotu tana sauraron ka. Saɓanin fa? Sai da ya kalli sashen 'yan kallo, sannan ya juyo ya ce dalilin samun saɓanin ɓoyayyen sirri ne da ko shi marigayen ba zai so a fallasa ba. Gara dai a bar kaza cikin gashinta. Malam Mudassir, nan kotu ne, ya zama dole ka feɗe mana biri har wutsiya. Alƙali ya faɗa. Ranka ya daɗe, a yi haƙuri. Idan ƙwan wannan sirrin ya fashe, warinsa zai addabi kowa da yake rayuwa a cikin ahalinmu. A daidai wannan gaba ɗakin sauraron shari'a ya hargitse da hayaniya fiye da kowane lokaci. Har sai da alƙali ya ƙwanƙwasa gudumarsa tare da faɗin oda, oda, sannan wurin ya yi tsit. Bayan an nutsu, alƙali ya maimaita tambayarsa ga Abba. Sai dai har lokacin bata canza zani ba, domin dai ya ƙi faɗin sahihiyar amsa da za ta wanke shi daga zargi. Akan tilas aka ƙyale shi. Ya mai girma mai shari'a, ina son wannan kotu mai albarka ta bani dama ne tambayoyi ga wacce ake tuhuma ta farko, cewar barista Al'amin. An baka dama. Ya rankwafa. Na gode mai shari'a. Ya taka zuwa gaban momi, ya tsaya a gaban mambarin tare da ƙura mata ido, kamar mai nazartar wani abu. Kafin ya ce, Hajiya Aisha, shin za ki iya tuna abubuwan da suka faru ranar 2 ga watan Janairu na wannan shekarar? Kuma kin fita a rana? Sai da ta yi ɗan gyaran murya, sannan ta fara magana cikin wani irin yanayi. A wannan ranar, tun da sanyin safiya na tashi saboda yanayin jikin Alhaji, kuma likita ya ce a bashi maganinsa ya sha kafin ya karya. Bayan na tada shi ya yi sallah, na ɓallo maganin kamar yadda likita ya yi mini bayani, na bashi. Sai da ya kalli maganin ya kalle ni, kafin ya ce, amma haka likitan ya ce na sha? Na ga kamar ya yi yawa. Na gyaɗa masa kai alamar eh. Ka san an ce wanda yake neman waraka daga wani ciwo, idan ƙasa ka bashi da sunan magani sha zai yi domin samun sassauci daga raɗaɗin ciwon. To a ɓangaren Alhaji ma hakan ne, ba musu ya shanye duka maganin ya kwanta. Na fice daga ɗakin don sama mana abin da za mu saka a cikinmu. Bayan awa 2 na dawo ɗakin, sai na tarar da jikinsa ya tsananta. Na zauna kusa da shi kawai ina kallon shi. Ya kasa yin magana, sai nuni yake min da na taimaka mishi ya je ban ɗaki. Ba gardama na cika umarninsa. Kafin cikar awa 2 ya shiga ban ɗaki kusan sau 10 don yin fitsari, wanda na lura kamar yana fita ne tare da ruwan jikinsa da kuzarinsa. Ta ɗan tsagaita tare da jan numfashi. Ko da ƙarfe 10 na safe ta buga, jikinsa ya gama saki, ga murɗa da cikinsa yake masa, sai yawan shan ruwa da yake ta yi. Ba shi da sauran ƙwari, akan haka ne yanke shawarar komawa ga likitansa don samun mafita. Ta yi shiru tare da jan numfashi, ta kalli sashen 'yan kallo. Kotu na sauraron ki Hajiya, sai me ya faru bayan haka? Ta juya suka haɗa ido da mai shari'a, sai ta yi saurin sunkuya da kanta. Cikin sanyin murya ta ce, na fita a tsorace, na ja mota ta a hanzarce. Ko da na je babban ƙyaure na hango shigewar babu mai gadi a hanzarce, da alama a uzurce yake zai je biyan buƙatarsa ne. Dalili kenan da yasa ban dakatar da shi ba, na buɗe ƙofar da kaina, sannan na ja mota ta na fita. Na dawo na rufe ƙofa, sannan na fita ta ƙaramar ƙofa. Ta muskuta tare da gyara zaman mayafinta a jikinta, ta ɗora zancenta da faɗin bayan na shiga asibitin a gaggauce, kafin na kai ga shiga sashen da zan sadu da likitan, na haɗu da wata ƙanwata nurse da take aiki a asibitin. Muka gaisa, a nan take tambaya ta lafiya, na ganki a kiɗime, saurin me kike yi haka?
Na ba ta amsa da cewar ina son na ga likitan da ke duba jikin mai gidana ne, saboda halin da yake ciki ya firgita na ainin. Ta ɗan yi murmushi sannan take tambaya ta wani likitan ne. Na ce mata Dr. Faisal Labaran. Sai na ga ta ɗago kanta da hanzari, ta watsa min ƙananan idanunta. Dr. Faisal kuma? Cikin mamaki na kalle ta tare da faɗin i, ko da matsala ne? Ta yi saurin girgiza kai tana faɗin rufa mana asiri, bari na mutu maza su binne ni. Daga haka ta yi mini sallama ta bar wurin a gaggauce. Sai dai ga dukkan alama akwai magana a ƙunshe a bakinta, ba dai ta son ta faɗa min ne. Ni ma da yake akwai matsalar da ta sako ni a gaba, sai kawai na shige zuwa wurin nawa uzurin. Ta sake dakatawa, nan fa 'yar kallo suka shiga maganganu ƙasa-ƙasa. Ina jin wani da ke zaune a gefe na yake cewa ɗan uwansa, to kaga wannan likitan ma babban abin zargi ne. Tabbas da wata a ƙasa, don ruwa baya tsami banza. Wannan kaɗai na iya jiyowa, na mai da hankali na kacokan akan shari'a. Hakan na nufin da saka hannun likitan a mutuwar babana? Idan haka ne gaskiya wannan likitan ya cutar da mu, ya kuma rusa amincin 'yan ƙasa akan ma'aikatan lafiya. Na faɗa cikin wani irin yanayi, ina yunƙurin zubar da hawaye. Muktar ya dariya sannan ya ce, "Ai Amira, kada ma ki so mu ɓata kyakkyawar farar fuskar nan taki da hawaye. Ba yadda kike tsammani ba ne. Ke dai biyo ni sannu a hankali ki ji inda motar labarin za ta ci birki." Ban ce komai ba, sai murza idona da na shiga yi kamar yarinya goye tana so ta fara rigima. Muktar ya ɗora labarinsa da faɗin, Momi ta ɗora bayaninta da cewa a taƙaice dai bayan na samu likita na yi masa bayanin halin da Alhaji yake ciki, na kuma nuna masa cewar ina zargin ko maganin ne bai amshe shi ba, ya taimaka ya canza masa ko kuma ya zo mu je gida ya duba shi. Sai ya ce ba damuwa, mai yiwuwa maganin ne wa jikinsa ƙarfi, don haka zai canza masa da wani. Take a wurin ya rubuta masa wani magani. Ban ba asibitin ba sai da na siyo shi, na dawo gida na bashi ya sha. Cikin ikon Allah ya samu bacci. Sai a lokacin na samu kwanciyar hankali. Wannan na nufin kenan da hannunki kika karɓo gubar da kika shayar da mijin naki har sai da lauyan mai ƙara ya miƙe tsaye a fusace. Objection my lord! Ya kamata kotu ta tsawatarwa abokin aikina da ya guji yanke hukunci akan wacce nake karewa, domin har yanzu zargi ne ba a tabbatar ba. Alƙali ya juya ga Barista Al'amin. Barista Al'amin, ka gyara salon tambayoyinka. Barista Al'amin ya rankwafa tare da godiya, sannan ya gyara tsayawarsa a gabanta. Hajiya Aisha, mai gadi ya tabbatar mana da cewar kin fita ne a tsakanin lokacin da aka sace Alhaji, kuma biki da gidan ba har sai bayan mai afkuwa ta afku. Shin haka ne? Ta yi raurau da ido. Haka ne, amma Barista Al'amin ya ɗaga mata hannu alamun dakatarwa, yana murmushin da ya fi kama da na ƙeta. Iya abin da na tambaye ki kenan. Sannan ya juya ya fuskanci mai shari'a. Ya mai shari'a, zuwa wannan lokaci ya kamata kotu ta gano cewar Hajiya Aisha tana son yin wasa da hankalin shari'a ne kawai, amma tana da hannu dumu-dumu a wannan kisan. Duba da cewa ita ce ta shayar da shi maganin da likita ya bayanin cewa ya zame masa guba. Sa'an nan daga bisani ta fice daga gidan a daidai lokacin da majinyacin mijin nata yake cikin mawuyacin hali. Idan ba a ɗora mata laifin kisa ba, a kan wa haƙƙin zai rataya kenan. A wannan gaɓar ya kamata kotu ta samu mafita akan wannan shari'a. Na gode. Ya yi al'adar tasa ta rankwafawa, sannan ya koma mazauninsa cikin ƙasaita da ta zame masa ɗabi'a. Alƙali ya fara rarraba idanu sannan ya kalli lauyan mai kariya. Barista Usman, ko kana da tambayoyin da za ka yi mata? Ya miƙe cikin nutsuwa. Ina da suya mai shari'a. Kotu ta baka dama. Ya tako a hankali zuwa gabanta ya tsaya yana kallonta. Bayan dawowarki daga asibiti, menene ya sake fitar da ke a gida a daidai wannan lokacin da ake zargin an sace Alhaji? Ko kuwa kin fita yin wani uzurin ne? Nan fa barista Al'amin ya miƙe. Ina da jaya mai shari'a. Bai kamata a bar abokin aiki na yana ɗora maganganu a bakin wacce yake karewa ba. Alƙali ya kalli barista Usman. Ka kiyaye. Na gode ya mai shari'a. Sannan ya juya ga Hajiya Aisha. Ta gyara tsayawarta, sannan ta ce bayan na fahimci cewa Alhaji ya samu bacci, sai na sami ‘yar nutsuwa. A lokacin ne kuma na tuna da ƙawata Karima, wacce ta rasa ɗanta a hatsarin mota kwana 2 da suka gabata kafin lokacin. Saboda yanayin jikin Alhaji ban samu damar zuwa na yi mata gaisuwa ba. Shi ne na aiki mai gadi ya samo mana kati. Ko da ya dawo kuma, sai ya tara ina waya da Malam Mudassir a lokacin, ina sanar masa halin da ake ciki. Bayan dawowar mai gadi na kira Karima a waya na jajanta mata al'amarin. A lokacin da nake shaida mata dalilin da ya dakatar da ni da zuwa wajenta, Na ba ta haƙuri da cewar nan da kwana 2 zan zo. Sai take shaida mani cewar washe garin ranar za su bar ƙasar. Wannan ne dalilin da ya sa na shirya na fita a gaggauce zuwa gidanta. Sai dai kafin na fita, na ba Sadiya magungunan Alaji. Na ce idan ƙarfe 2 ta cika ban dawo ba ta bashi. Babi na 7. Hankali hanji ne. A yaushe kika samu labarin ɓatan Alhaji? Kuma me ya faru bayan kin dawo gida? Barista Usman ya jefa mata tambayar. Sai da ta ɗan muskuta kafin ta ce tun ina gidan Hajiya Karima Malam Mudassir ya kira ni yake shaida mini faruwar lamarin. A nan fa farashin tashin hankalin da nake ciki ya ƙara hauhawa. Ba tare da ɓata lokaci ba na hau mota ta na nufo gida. Sai dai ko da na dawo ba riski Sadiya a gidan ba. Abin ya bani matuƙar mamaki. Kasancewar lokacin da take barin gidan bai cika ba, a ƙa'idance sai 6 na yamma take tafiya. Sai gashi a ranar ƙarfe 2 kusan da rabi, amma ba ta gida. Hakan ya sa na saka zaren zargina a kanta. Washe garin ranar ma kwata-kwata ba ta zo gidan ba. Na gode Hajiya. Barista Usman ya faɗa tare da sauke ajiyar zuciya, ya fuskanci alƙali. Ya mai shari'a, ina so kotu ta gayyato mini Sadiya don na mata wasu 'yan tambayoyi. A nan alƙali ya kiran Sadiya, sai dai aka yi rashin sa'a ba ta halarci wannan zama ba. Hakan ya sa Barista Usman ya juya ga mai shari'a. Zuwa wannan lokacin, ya kamata kotu ta fahimci cewa Hajiya Aisha ba ta da saka hannu a cikin wannan kisan. Kuma a yi gaggawa nemo Sadiya, Dr. Faisal da ma waɗanda suka sace Amira don binne gaskiya kafin a yanke hukunci. Na wait Muktar, dama tun nake son na tambaye ka. Alƙali bai neme ni ba yayin fara shari'a? Muktar ya yi murmushi, a maimakon ya bani amsa sai shi ma ya jefe da wata tambayar. Kina nufin mai ba su labarin bai faro musu daga farkon zaman ba kenan? Na gyaɗa masa kai alamar e. A nan yake tabbatar min da cewa tun farkon zaman ni ce farko da alƙali ya nemi gani don gabatar da hujjojin da ake dako daga gare ni. Amma sai aka shaida masa cewar na ɓata tun a ranar da aka tashi zama na biyu. Jama'a sun kyautata zaton sace na ma aka yi don a yi wa gaskiya kabari a binne ta. Na yi shiru don na ba Muktar damar ƙarasa labarin da ya soma, inda yake sanar da ni cewa a wannan gabar alƙali ya dakatar da shari'a tare da yin umarni da a tabbatar da an gayyato waɗannan mutane a zama na gaba da za a yi. Bayan ya gama da wannan gabar, na kalle shi. To ai ni da a labarin nan naka, ban ji yadda aka yi abban ya fita daga zargi ba har kotu ta sallame shi. Ya yi ƙayataccen murmushi, kana ya ce haka ne, shi ma wannan labari ne mai zaman kansa. Yanzu dai yayata, ki taimaka ki je ki ƙarasa mana girkin can. Ciki na sai kiran ciro ma yake. Idan tumbina ya ɗauka na ƙarasa miki labarin. Na yi ɗan murmushi har fararen haƙwarana da suka sha wanki a lokacin suka bayyana. Kai dai Muktar baka wasa da ɓangaren bauta ciki. Shi ma ya dariya na faɗin ai yaya ni ne nan shugaba a wannan tafiyar. Daga haka ya fice ya banni ina dariya kafin daga bisani damuwa ta yi min daren mikiya. Ta maye gurbin nishaɗin da ke fuskata saboda tunowa da matakin da nake a kai da ƙaddara da ta same ni. Dalilin da ya ɗauke annurin da ke fuskata kenan. Haka na ƙarasa aikin girkin nan jiki ba ƙwari. Lokaci zuwa lokaci ina share ƙwallon da a kwanan nan ta ƙulla abota da fuskata. Assalamu alaikum. Murya Abba mu ta da kido don kunne na. Wa alaikum assalam Abba na. Na faɗi ina sun kuya da kai ƙasa. Domin a zahirin gaskiya ina tsananin jin kunyarsa ta yadda na rufe ido na zarge shi. Fahimta hakan da ya shi ne ya saka shi ya sakar min lallausan murmushi. Ya ce Amira ‘yar Abba, ki daina jin kunyata akan abin da ya faru. Ba laifinki ba ne, dama an ce baki mai yanka wuya. Kalamai na ne yasa kika zarge ni, sai dai duk ba abin da kuke tunani ba ne. Ban ɗago kai ba ya ƙarasa ciki yana kwala matarsa kira. Zato zunubi ne ko da ya zamo gaskiya ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana kashedi a kansa. Amma ban tuna wannan ba sai yanzu. Na faɗa a raina ina jin wani irin yanayi na rashin daɗi. Hakika ban kyauta Abba da Momi ba. Na ci gaba da aiki na bayan wasu awanni na kammala ayyukan gidan. Muktar ya shigo gidan bayan kammala sallar magariba. Ya zauna ya ci abincinsa. A nan nake masa tuni da zancen labarinmu. Ai ina ga yaya da ma kin bari mun yi sallar isha tukunna. Zai fi mu zauna gaba ɗaya na ƙarasa miki labarin. Hakan kuwa aka yi. Bayan kammala isha Muktar ya dawo. A falon Umma muka zauna don ya ƙarasa mana labarin. Muktar ya dubi fuskata da kallo ɗaya za ka yi mata ka hango zumuɗin da nake da kuma tsananin buƙatuwa ga jin ƙarshen labarin.
Ya ƙayataccen murmushi har sai da sajensa da ke kewaye da fuskarsa ya motsa. Ya dube ni ya ce, kunnen ki nawa yaya? Da murmushi a fuskata na ce 2. To ƙara 3 ki sha labari. Na sake cewa na ƙara. Ya gyara zama tare da yin gyaran murya. Dama ɗazikin tambaye ni yadda abin ya samu tsira ko? Na ɗaga masa kai alamar e. Ya ci gaba. To a wannan zama na ƙarshe da kika tara, kuma hujjojin da kika zo da su, su ne suka wanke shi. Ya ɗan muskuta. Ko da yake ya kamata na rage gudun motar labarin, kuma na yi riba zuwa farkon zama na 4 don ki fahimci abubuwan da suka faru a cikin tafiyar labarin da kyau. Ban ce masa komai ba, sai kafe shi da ne da kwala-kwalan idanuna. Ya ɗora labarinsa da cewa a ranar wata Litinin 9 ga watan Maris na wannan shekara, aka yi zama na 4 a kotun domin ƙarƙare sauraron shari'a kisan Baba Haris. Bayan hallar alƙali da lauyoyi, kowa ya nutsu don jin yadda za a warware wannan cakwakiya mai tsananin zafafa kai. Barista Usman ne ya fara fitowa kamar koyaushe, ya tsaya a gaban kotu sannan ya nufi wurin abanmu, ya sake tambayarsa game da abin da ya sani yake ɓoyewa. A nan ma bai bashi amsa ba sai cewa ya bar kaza cikin gashinta shine rufin asirin iyalina. Idan aka ce za a tona cikinta akwai damuwa. Ganin ya ƙi ba su haɗin kai ya sa akan tilas, barista ya haƙura ya haɗiye tambayoyinsa. Sannan ya nemi ganin Sadiya. Bayan ta tsaya inda aka tanada don tsayuwar shaidu, sai barista Usman ya kafe ta da kadaran mujiyarsa. Ya ce, ya sunanki? Kuma me yasa ranar da Alhaji ya ɓata kika bar gidan ba tare da kin sanar da matar gidan ba? Da alama razana a fuskar ta ce, suna na Sadiya, ni 'yar aiki ce a gidan Alhaji, ni ke kula da madafa. A ranar da wannan mummunar kadara ta faru, Hajiya ta bani magungunan Alhaji kafin fitarta, kuma ta umarce ni da na shayar da shi su da zarar 2 ta yi. Bayan ficewarta da 'yan mintuna, sai ga kira daga wata ƙanwata cewar jikin abban ya motsa, gashi nan ya rikice mata ta rasa yadda za ta yi da shi. Wannan labari ya gigita ni, hakan yasa na kashe gas ɗin da nake girki. Dama na gama girkin. Na fito a kiɗime na ɗauki hijabi na. Har na kai ƙofa na tana da umarnin Hajiya, na juyo na dawo ciki, na ɗauko maganin. Sai dai har lokacin biyun bata cika ba. Tuna halin da abbanmu yake ciki ya saka na ɓallo maganin nan ƙwaya 2. A raina ina faɗin dan dai minti 15 kafin cikar lokaci, ai na san hakan ba zai masa illa ba. Har a lokacin kuma bacci yake, da kyar na tashe shi, na saka masa fulo a baya jingina. Alhaji karɓi magani ka sha, Hajiya ta ce na baka. Da ido ya min alamar ba zai iya ba, tilas na taimaka masa. Na bashi maganin, na tsiyaya masa ruwa a baki ya haɗiye. Sannan na kuma kwantar da shi daidai yadda na same shi, na fice zuwa gida. Ta ƙara shi magana da raunanniyar murya. Aha, kotu na sauraron ki. Wannan karan alƙali ne da kansa ya magana yana ƙare mata kallo. Ko da na zo ƙofar gate, baba mai gadi baya wurin. Ni kuma da yake ban bashi ajiyar komai ba, sai na fice ba tare da na neme shi ba. Da na je gida na tarar da ciwon abba namu ya tsananta fiye da koyaushe, sai muka kinkime shi zuwa asibiti. A can muka kwana, dalili kenan da ya hana ni dawowa gidan Alhaji a rana. Me yasa baki kira Hajiya a waya kika sanar da ita ba? Haka nan me ya hana ki zuwa washe garin rana? Bana cikin nutsuwa ne, shi yasa ban kira ba. Mahaifina da ‘yar uwata kawai suka rage mana a duniya. Hakan na ƙara min tashin hankali a duk lokacin da nake hasashen rasa ɗaya daga cikinsu. A washe garin ranar kuma tun ƙarfe 10 na safe abban ya ce gagarin kuna. Dalili kenan da muka shiga tashin hankalin da ya mantar da ni da kowa da na sani a duniyata. Ta fashe da kuka. Allah ya ji ƙanshi. Amma me ya hana ki wa Hajiya wannan bayanin bayan da kika dawo? Lokacin da na dawo gida tana cikin tashin hankalin bata Alhaji ne. Kowa da bikin zuciyarsa. Ta ya zan tare ta da wannan zancen? Ai hankali hanji ne, yana cikin kowa. Na gode Sadiya, ya faɗa sannan ya juya ga mai shari'a. Mai shari'a, ina son kotu ta yi min izini na gabatar da shaidata ta gaba. An yi maka, cewar mai shari'a. Ya yi godiya sannan ya nemi ganin Sa'adatu, wato ƙawar Momi. Bayan ta tsaya a mambari kusa da Momi, sai barista Usman ya matsa kusa da ita. Ya ce kotu za ta so ta ji cikakken sunanki da kuma alaƙa da ke tsakaninki da Hajiya Aisha, har ma da abin da kika faɗa mata a lokacin da kuka haɗa a asibiti. Ta gyara tsayuwarta da alama tana cikin fargaba. Ta ce sunana Sa'adatu Alhassan Namadi. Ni ƙawa ce a wurin Hajiya Aisha. Tun kimanin shekaru 10 baya. Wata 2 baya mun haɗu da ita a asibiti. Ta shaida mini cewar mijinta ba shi da lafiya, har ma ta sanar da ni likitan da ke kula da shi. Sai ta yi shiru tana muzurai tare da kallon sashen 'yan kallo.
Suna haɗa ido da wani baƙin mutum kakkaura da ke sanye da fararen kaya, ta yi saurin kawar da kanta gefe. Lauyan ya haɗe fuska tare da dubanta, ya ce, "Ina jinki, sai aka yi yaya bayan nan?" Ta ɗan yi yaƙe sannan ta sunkuya da kanta. Bata ce komai ba. Sai shi ne sake cewa, "Hajiya Aisha ta faɗa mana cewar ta ga alamun razana a tare da ke lokacin da ta ambaci sunan Dr. Faisal. Har ma da ta yi miki tambaya a kai, kika ce ta bari ki mutu maza su kai ki. Haka na nufin akwai wani ɓoyayyen sirri da kike yunƙurin ɓoyewa kenan?" Ta gyaɗa kai alamar tabbatarwa. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci cewa a tsorace take ainin. Har sai da mai shari'a ya sanyo baki a zancen, sannan ta yi ƙarfin halin cewa, "Haka ne. Akwai wani ɓoyayyen sirri game da Dr. Faisal, wanda da yawan ma'aikatan wurin sun sani, amma ba mai iya furtawa ko kuma ya iya yin wani abu a kai, saboda tsoron abin da zai biyo baya." Ta ɗan tsagaita ganin lauyan ya kafe ta da ido. Ta ɗora da cewa, "Da yawan ma'aikata a wurin suna zargin cewa Dr. Faisal bai san komai akan aikinsa ba. Ni ma kuma ina daga cikin waɗanda suke zargin nasa da haka. Kasancewa duty yakan haɗa mu da Dr. Arif da suke tare wasu lokuta. A duk lokacin da muke aiki, yakan yi wa Dr. Faisal bayanin magungunan da muke amfani da su. A nan na fahimci cewa sunayen magungunan da yake bayarwa ma bai gama saninsu ba, bare aikin da suke yi a jikin ɗan adam. Wata rana ya taɓa ɗora wata mata akan magani, ta yi amfani da shi, bayan sa'o'i kaɗan labari ya dawo mana cewar ta rasa ranta bayan ta yi amfani da maganin. Dalili kenan da ya sa na tsorata lokacin da ƙawata ta ambaci sunansa. Amma me yasa biki mata bayanin haɗarin da rayuwar mijinta ke ciki ba a wannan lokacin?" Barista Usman ya katse mata hanzari. "Yallaɓai, ya kake gani ga mutumin da a gaban idonsa aka kashe ɗan uwansa, sannan aka haƙa kabari aka binne shi? Shin ba zai tsorata da faruwar hakan a kansa ba? Masu azanci na cewa ruwan da ya dake ka shine ruwa. Akan ido na Dr. Faisal ya kulla makirci ga duk wanda ya shiga sabgarsa, har sai da ya ga ya tumɓuke shi daga kan aikinsa. Ta ya zan yadda ina hango tarko a gabana kuma na jefa kafata a ciki?" Ya gyaɗa kai tare da murmushi, ya ce, "Haka ne, kina da gaskiya. Na gode." Ya juya zuwa mazauninsa.
To fa, lallai, shari'a saɓanin hankali. Ga dukkan alamu da yanzu zargi ya koma kan likita. To koya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.